لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya ta ranar Litinin, wato ranar 10 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da har yanzu 10 ga watan uku, miladiya 2025, cikin ci gaba da karatun wannan littafi namu mai albarka, wato Mabadi'i Ilmu Tasawufi na Maulana Shagwani Ayyub Alkaramsami radiyallahu anhu. A baya, idan ba mu manta ba, mun kwana ne wajen da wato ƙarshen abubuwan da suke halakarwa, wato muhulikat, abubuwan da suke halakar da bawa. An faɗi cututtuka, sannan kuma an faɗi magungunansu. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi alfasalun rabi, al-maqamat, fasali na huɗu akan wato matsayai zai yi magana a kansu. Addarsul awwal, darasi na farko a cikin fasali na huɗu shine maratibul Islam, wato martabobi na musulunci, wanda musulunci kaman aji aji ne, daga aji na ɗaya, na biyu zuwa na uku. Malam ya ce su'al, tambaya, ma hiya maratibul Islam? Menene martabobi na musulunci? Jawab, amsa ce maratibul Islami salasun, martabobi na musulunci guda uku ne. Wahiya, su ne: na farko al-Islam, wato shine musulunci, wal iman, na biyu shine imani, wal ihsan, na uku shine ihsani. Su'al, tambaya, ma dalilu maratibil Islam? Malam ya ce to menene dalili na waɗannan tartibi da aka yi a cikin musulunci, cewa akwai makami na Islam, akwai makamul iman, akwai makamul ihsan? Menene dalilin haka? Akwai dalili ko misali haka kawai aka faɗa? Jawab, amsa, malam ya ce dalilu maratibil Islam, dalili na kawowa martabobi na musulunci shine hadisu Jibril, hadisin Jibril alaihi salam, haisu sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama anil Islam, ya tambayi manzon Allah ma huwal Islam. Sannan Jibrilu wal iman, kuma ya tambaye shi akan imani cewa ma huwal iman, wal ihsan, kuma Jibrilu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma huwal ihsan. Wannan hadisi ne sananne mashahuri wanda za a iya kiran shi audahu min shamsi, ya ma firana bayyana. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaice shi an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Su'al, tambaya, bayyin lana maratibal Islami. Malam ya ce bayyana mana menene martabobi na musulunci. Jawab, amsa, na'am, malam ya ce e, bayanu maratibil Islami, bayani akan martabobi na musulunci, annal Islama, idan aka ce musulunci, to a amalul jawari, aiki ne wanda gabbai suke yi. A cikin maratibul Islam za a ga ayyuka ne na gabbai. Sannan wal iman, menene bayani akan imani? Me ake nufi da maƙamul iman? Wani irin aiki ne Wanda ya zo maƙamul iman ake nema a wurinsa. Sai malam ya ce a amalul qalbi, in an zo magana na imani to magana ce wacce take da alaƙa da zuciya. Wal ihsan, to shi kuma maƙamul ihsan fa, wanda shine maƙami na ƙololuwa, malam ya ce in ana maganan maƙamul ihsan, abinda ake nufi da wannan maƙami shine a amalul jawarihi wal qalbi ma'an, ayyukan gabbai tare da zuciyan gaba ɗaya. Ma'anan wannan shine idan mutum yana maƙamul islam ne, to zai iya yin ayyuka, za ka same shi yana sallah, amma sallan iya gaɓoɓinsa ne kawai suke yi, babu kushu'i a ciki, babu huduri a ciki, saboda da zuciya da gaɓoɓi sai sun haɗu ne ake samun wannan. To amma wanda ya take maƙamul ihsan, to shi da ayyukansa da zuciyan shi da aikin shi ɗin tare suke tafiya, da gabansa tare suke tafiya, ba a raba tsakanin gaɓoɓinsa da zuciyansa. Ma'ana in sallah yake, ba iya gaɓoɓi yake sallah ba, zuciyarsa tana can tana tunanin wani waje. A'a, da sallan da gaɓoɓin tare ake tafiya, da zuciyar da gaɓoɓin a cikin sallah. To wannan shine maƙamul ihsan, wato maƙami na tsororuwa kenan, wanda babu sama da shi. Daga nan ne ake haurewa batun duk wasu matsayi da ake samu na wilaya ko maƙami na siddiƙanci, duka daga shi ne, wanda daga maƙami na siddiƙiya shi kuma ba wani maƙami sama da shi, dama sai annabta. Malam ya ce a darsu sani, darasi na biyu a cikin fasali na huɗu, maƙamatul islam. Malam ya ce ma a su'al, tambaya, ma hiya maƙamatul islam, menene maƙami na musulunci? A cikin in mutum yana maƙamul islam, mana maƙamai ne, wane matsayi ne suke maƙamul islam? Malam ya ce maƙamatul islam salasun, abubuwa guda uku ne ake samu a maƙamul islam. Abu na farko ya hiya at-taubatu, shine tuba. Abu na biyu wattaqawa, shine tsoron Allah. Abu na uku shine al-istiqama, wato samun daidaito. To a makami na musulunci waɗannan abubuwa guda uku a nan wato makamin yake daurani, ma'ana a nan makamin yake kewayo akan tuba, tsoron Allah, istiqama. To malam ya ce ma dalilu maqamatul islam, wannan makami da aka ce maqamul islam har aka kawo cewa wato abubuwa guda uku ne a cikinsa, to menene dalilin haka? Jawab, amsa, dalilu maqamatul islami, dalilai na maqamin musulunci, qauluhu ta'ala, faɗinsa tabaraka wa ta'ala da Allah ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata, sai ya ce fa ikhwanukum fid din. Cewa idan suka tuba, suka tsaida sallah, suka ba da zakka, to fa ikhwanukum fid dini, sun zamanto ƴan uwanku a cikin addini. Saboda haka anan ya ambaci tuba, fa in tabu, sannan sai ce wa aqamu salata, sai ya ambaci sallah, wanda sallan nan ita ce a azamul a'amali, ita ce mafi girman ayyuka. Sannan sai ce wa atawuz zakata, suka ba da zakka, sai ya faɗi zakka, wanda ita zakkan nan ba mai iya ba da ita illa man istaqama qalbuhu, sai wanda zuciyarta ta samu istiqama. To kaga a wannan maratibi na wato maqamul islam kenan. Su'al, tambaya, malam yace bayyin lana maqamatul islam, bayyana mana matsayai dai har yanzu a cikin musulunci. Jawab, amsa, malam yace bayanu maqamatul islam, bayani akan matsayai na maqamul islam, yace anna taubata, lalle tuba, abinda ake nufi da tuba shine as-sabatu alal islami, mutum ya tabbata akan musulunci. To lokacin da mutum yana maqamul imani, maqamul islam, To kaga ana neman at-tauba a wurin shi. Sannan abu na biyu, can ba ya ce maka attaqawa ba, tuba, taqawa, istiqama su ne abubuwa guda uku da suke kewayawa a maqamul islam. To sai ce wa taqawa, abinda ake cewa taqawa shi kuma tsoron Allah shine ash-shuru'u fil amali, shine mutum ya shiga cikin ayyuka na musulunci. Daga ran da mutum ya shiga musulunci, to ya fara yin ayyuka na musulunci matuƙar yana da takawa ɗin. To kaga abu na biyu kenan. Sannan wal istiqamatu, abinda ake cewa istiqama shine as-sabatu alal amali, ka tabbata kuma akan aiki. To musulunci maqamul islam yana magana akan wannan. To malam yace su'al tambaya, ma dalilu tartibi maqamatul islami, menene dalilin jera waɗannan makamai na musulunci, a ce tuba, a ce taqawa, a ce istiqama? Malam yace jawab amsa, dalilu tartibi maqamatul islam qauluhu ta'ala, hujja ko dalili na kawowa tartibi akan makami na musulunci shine faɗin Allah ta'ala, innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. To anan da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine ubangijinmu, sun mastaqamu, sannan suka daidaita, to Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su ranan da masu jin tsoro suke jin tsoro, wala hum yahzanuna, kuma su ba sa bakin ciki ranar da masu bakin ciki suke bakin ciki. To anan malam ya ce a da Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah, to a wajen fa ashara bir rabbi ila al-islami, rabbu ɗin nan makami ne na musulunci. Sannan da ya ce Allahu ya kawo ismul jalala, to malam ya ce wannan Allahu ɗin yana ishara ne wato zuwa ga makami na takawa, shine tsoron Allah. Sannan kuma sun masarraha bistiqamati, sannan sai ya bayyana makamin daidaito ɗin ma a fili, ya ce sun mastaqamu. Sannan kuma ya rattaba shi da harafi na tartibi shine summa. To wannan aya a ƙarƙashinta ne aka samu waɗancan makamai guda uku. Innal lazina qalu rabbuna Allahu, ar-rabbu da aka kawo to yana magana akan maqamul islam. Allahu da aka kawo to yana magana ne akan wato taƙawa. Sannan kuma istiqama kuma sai aka faɗe ta ma a fili bisaraha, aka ce sun mastaqamu. To wannan kenan. To sai malam ya ce a darsu salis, darasi na uku a cikin fasali na huɗu, maqamatul iman, matsayai na imani. Su'al tambaya, ma hiya maqamatul imani? Malam ya ce maqami wanda yake na imani. Jawab amsa, maqamatul imani salasun, maqami na imani shi ma abu guda uku ne, kamar yanda maqami na musulunci da muka wuce shi ma a baya makami guda uku ne. Makamin imani shine na farko at-tasdiq, wato gasgatawa, sannan wal ikhlasu da kuma ikilasi, wa duma'aninatu da kuma nutsuwa. In an ce ikilasi, abinda ake nufi da shi shine yin abu don zatin Allah, a yi shi don Allah kawai. Shi kanshi kuma akwai tafawuti a ciki, wani ya fi wani ikilasi, kamar yadda wani zai bauta wa Allah da ikilasi amma da niyan Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi sakamako. Wani shi kuma zai bauta wa Allah, ko Allah yana da sakamako ko baya da sakamako, lalle Allah ya cancanci bauta, shi yana bauta masa ne a matsayinsa na ubangijin shi, shi kuma bawansa, don haka bai da buƙatan ma a bijiran masa da maganan sakamako ko wani abu. To kaga akwai bambanci tsakanin shi kansa ikilasi ɗin, waɗumaninatu da kuma nutsuwa ta zuciya akan abin da take. Su'al tambaya, bayyin lana maqamatul iman, yi mana bayani akan maƙami na imani, maƙamai da suke tattare akan maƙamul iman.
Jawab, amsa, malam ya ce na'am. At-tasdiqu, abinda ake cewa gasgata wannan shine an yusaddiq al-haqqa, shi bawa muridi sadiki wato ya gasganta Allah, wallazi ja'a bihi, da kuma abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya zo da shi na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na daga kuma alqur'anin da Allah ya turo manzon Allah da shi, ya gasgata wannan. Sannan wal ikhlasu, abu na biyu abinda ake cewa ikhlasi shine an yukallisa dina, ya tsarkake addini, lillazi amara bihi, ga wanda ya yi umarni da addinin, shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Sannan abu na uku a makamin shine abdu ma'anina, wato nutsuwa. Me ake nufi da nutsuwa? Shine an yaɗuma innal qalbu, zuciya ta nutsu, billazi yathiqu bihi, da wanda wato zuciyar ta amince da shi, shine Allah. Kenan duk mutumin da baya da nutsuwa da Allah, nutsuwa da Allah shine yadda da hukuncin shi, murrihi wa hulwihi, da mai ɗacinsa da mai daɗinsa, ka yarda da wannan, to shine zuciyanka ta samu nutsuwa da Allah. Duk mutumin da ba shi da wannan, to kaga yana da naƙasu a cikin makamai na imani, akwai naƙasu a tare da shi. Su'al, tambaya, ma dalilu maqamatul imani? Menene dalili a cikin Alƙur'ani wanda ya zo akan wannan magana da aka faɗa ta magana akan matsayi na imani? Jawab, amsa, malam ya ce dalilu maqamatul imani, dalili na wato matsayai na imani, ƙauluhu ta'ala, faɗin sa madaukakin sarki da ya ce ula'ikan lazina sadaku. To a nan ma'ana su ne waɗanda suka gasgata, to shine a tasdiqu kenan. Wa ƙauluhu ta'ala, da faɗinsa maɗaukakin sarki da ya ce wa akhlasu dinahum lillahi, suka wato tsarkake addininsu ga Allah tabaraka wa ta'ala, ya zamanto dan shi suke komai nasu. To kaga anan aka samu maqamul ikhlas kenan. Sai na uku, wato ad-dumanina, qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, ala bi zikrillahi, ma'ana ala, ma'ana ku saurara, bi zikrillahi, da ambatan Allah ne, ta duma innul qulubu, zukata take wato suke nutsawa. Waɗannan ayoyi da aka kawo su ne waɗanda suke magana akan maƙami na imani. To a darsin Rabiu, darasi na huɗu, maƙamatul ihsan, shine matsayi na ihsani. Su'al, tambaya, malam ya ce ma hiya maqamatul ihsan, menene maƙami na ihsan? Maqamatul ihsan salasun, malam ya ce maƙami na imani na ihsani su ma dai guda abubuwa guda uku ne. Wahiya, su ne al-muraqabatu, shine muraqaba, wal mushahadatu, da kuma mushahada, wal ma'rifa, da ma'arifa. Su'al, tambaya, malam ya ce bayyin lana maqamatul ihsan, bayyana mana matsayai na ihsani. Jawabu, amsa, malam ya ce bayanu maqamatul ihsani, bayani akan maqamatul ihsan, wato abubuwa guda uku nan, al muraqaba wal mushahada wal ma'rifa, shine annal muraqabata, lalle mai sauraro muridi sadiki mai neman Allah ya sani abinda ake nufi da muraqaba, an turaqaba Allah, ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah, fi jami'il ahwali, a cikin dukkanin halayen da kake ciki, muqinan, kuma kana mai tabbatarwa, bi annahu yaraka, shi Allah din lalle yana ganin ka. Wal mushahadata, shi kuma abin da ake kira da mushahada shine an tushahida jalalallahi, ka riƙa ganin jalalan Allah, wa azbatahu wa azamatahu, da girmansa, a koda yaushe, ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah a koyaushe. Wal ma'arifa, abinda ake cewa ma'arifa, an ta'arifa, ka san annallaha wahdahu, shi Allah shi kadai yake, huwal mawjudu haqqan, kuma shine samamme da gaskiya, wa annal khalqa, da halittun Allah, alamatin, wasu alamomi ne, ta dullu alaihi, da take nuni zuwa ga Allah din kawai. Qala ta'ala, Allah yace zalika bi anna Allah huwal haqq, Cewa lalle Allah ba shine gaskiya. Wa anna ma tad'una min dunihi, amma abin da kuke kira ko koma bayan Allah, wannan abun gumaka ne, a wannan abun zuciyarka ce kake bi, abin da ta maka umarni kake yi, to huwal batil, wannan abun ƙarya ne. Wa anna Allah huwal aliyul kabir, lalle Allah shine al aliyu, shine mai girma, al kabir kuma shine dai mai girma. Qala ba'duhum, malam ya ce, wato sashen malaman sufaye suna cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin kowane abu to lahu ayatun, akwai wata alama tadullu da take nuni ala annahu wahidun, cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai yake. Ma'ana ba za a iya gane ƙarfin ma'arifanka ba sai ya zamanto za ka iya gane Allah a cikin komai. Duk abin da ka kalla za ka gane Allah a cikinsa. To idan ka zama haka, to shikenan yanzu ka fara shanshinan abubuwa na ma'arifa, na sanin Allah. Amma a lokacin da ya zamanto baka iya gane Allah a komai, to har yanzu akwai magana a jibge a gabanka. Mala ya ce a darsul kamis, darasi na biyar, bayanu shari'ati wal haƙiƙa, bayani akan shari'a da kuma haƙiƙa. Malam ya ce su'al, tambaya, mahiyal haƙiƙatu? Ita haƙiƙan nan da ake cewa, shin wai menene ma haƙiƙa? Jawab, amsa, malam ya ce alhaƙiƙatu, ita haƙiƙa ɗin, hiyal ma'arifatu, ita ce ma'arifa. Sannan fala yasilu abdu, bawa ba zai sadu ilal haƙiƙati, zuwa ga haƙiƙa ba, illa an ɗariƙi taubati, sai ta hanyar tuba. Idan bawa ya zama ta hanyar tuba, sannan summa taƙawa, sannan ya samu ya zo maƙami na taƙawa, summal istiƙama, sannan kuma ya zo maƙami na istiƙama. Kaga wato al'islamu kenan. Dama waɗannan abubuwan guda uku su ne wato Islam yake juyawa akan su: tuba, tsoron Allah, istiƙama, daidaito. To mutum ba zai sadu da haƙiƙa ba har sai ta hanyar tuba da tsoron Allah da kuma sabati, shine tabbata, istiƙama, tabbata akan tsoron Allah ɗin. To sannan summa tasdiqu, sannan gasgatawa, summal ikilasu, sannan yi dan Allah, summa na, sannan nutsuwa. Kaga maqamul imani kenan. To sannan lokacin da mutum ya take maqamul islam, ya take maqamul iman, to summal muraqaba, sannan ya zamanto yana da muraqaba, shine abin da muka karanta, kiyayar Allah cikin komai. Summal mushahada, sannan ganin Allah a cikin komai. To summal haƙiƙa, sannan idan mutum ya take wannan, sannan ne ya zo maƙamul haƙiƙati. Su'al, tambaya, malam ya ce mal farqu baina shari'ati wal haqiqati? Menene bambanci tsakanin shari'a da haƙiƙa? Jawab, amsa, alfarqu, bambanci, baina shari'ati wal haqiqati, tsakanin shari'a da haƙiƙa, anna shari'ata, lalle shari'a a amalul jawariha, ayyuka ne na gabbai, wal haqiqata, ita kuma haƙiƙa, a amalul jawarihi wal qalbi ma'an, wato aiki ne na zuciya da gabbai su haɗu su aiki lokaci guda a tare. To wannan shine haƙiƙa. Faman adaraka haƙiƙata, wanda ya riski haƙiƙa, haƙiƙa ta gaskiyan ba ta shiɗanci ba, to wannan zaka same shi abudu rabbahu, yana bauta wa ubangijinsa, bil jawarihi, da gabansa, wal qalbi, da zuciyarsa, ma'an, gaba ɗaya. Wa man lam yudrikil haqiqa, wanda ko bai riski haƙiƙa ba, to wannan zaka same shi abudu rabbahu, yana bauta ubangijinsa ne, bil jawarihi faqat, da gabansa kawai, amma zuciyarsa da gaɓoɓinsa ba sa haɗuwa wuri guda. In sallah yake yi, ko yaushe cikin kokonto yake, saboda ya tuna wannan, ya tuna wannan, ya tuna wannan a wurin sallah. Amma shi wanda kuma yake bauta wa Allah a haƙiƙa, to shi wannan wanda ya riski ilimin haƙiƙa, shi baya ganin wani Allah ma barantana ya shigo sa.
Saboda haka yakan manta da kansa ma, domin shi kanshi ɗin wani Allah ne. To wanda ya riski wannan makamin, to shi wannan shi ne ake cewa wato ya riski haƙiƙa. To anan malam yace su'al, tambaya, ma hukumu man kalafa shari'ata? Menene hukuncin wanda ya saba wa shari'a? Jawab, amsa, kullu man kalafa shari'ata, duk wanda ya saba wa shari'a, kaman taraka salata, kaman ya bar sallah, wa sauma, da azumi, aw ahallal harama, ko ya halalta haram, aw harrama halala, ko ya haramta halal. Malam yace fa huwa kafirun, wannan kafiri ne, zindiqun, kuma zindiki ne. Kenan ba a zuwa da da'awan haƙiƙa, da haƙiƙan da ta saba ma shari'a, to wannan ba haƙiƙa ba ce. Ita haƙiƙa da shari'a tare suke tafiya. E, tare suke tafiya, ba a raba su. Duk wanda ka same shi muhaƙiƙi ne, to kuma dole za ka same shi wato saliki ne. Amma mutum ya zaɓi wani abu ya yi makansa laƙabi shi ɗan haƙiƙa ne, ya take dukkan mukamai, yana kaza yana kaza, wannan sheɗan ne yake wasa da hankalinsa, sheɗan ne yake wasa da imaninsa. Kuma shi karan kansa inda za ka iya fahimtar cewa ƙarya yake yi, idan ya zo ya ce maka ai shi ya take matsayi na haƙiƙa, komai ɗaya ne a wurin shi. Yanzu la'alla da za ka ɗauki itace yana ci da wuta ka ba shi ya riƙe, ba zai riƙe ba. Kamar mutum ne wanda haka kawai zuciyarsa bai kai matsayin abu ba, zuciyarsa za ta riƙa raya masa ai mu mun fi ƙarfin mu bauta wa Allah dan aljannansa ko wasu abubuwa. Kaga ai matsayi ne wannan. To amma idan mutum bai kai abun ba, idan har mutum ya yi da'awar wannan abu, to inda za ka gane shi, in kana so ka fahimci ya kai matsayin ko bai kai ba, to sai ka kalle shi. Misali, an faɗa aljanna gida ce ta ni'ima, akwai kaza kaza, akwai abubuwan da ma ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar mutum ba ma. To ta yaya mutumin da yake ga ya fi ƙarfin aljanna, amma za ka iya samun shi ana rigima da shi kuma akan daudar duniya, kuma la'alla ma akan gidan duniya, la'alla iya rigima da shi akan iyakar gona, la'alla rigima da shi akan cinikayya. To wannan za ka gane ƙaryan da'awansa. Amma idan mutum ya kai matsayin, to matsayin ne yake nuna kansa. Saboda haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala wato ya riskar da mu zuwa ga wannan matsayai ba tare da wato yin da'awarsu ba. To malam ya ce alfasalul kamis, fasali na biyar, alhujubul a'iqatu bainal abdi war rabbi. A nan wannan fasali zai yi magana akan abubuwan da suke tsarewa tsakanin bawa da ubangijinsa. Malam ya ce ad-darsul awwal, darasi na farko, alhijabul awwal, shine hijabi na farko da yake hana bawa ya sadu da Allah, shine annafsu, wato zuciyarsa kan kansa. Su'al, tambaya, mala yace ma hiyal hujubul a'iqatu bainal abdi war rabbi? Menene hijabin da yake tsare tsakanin bawa da ubangijinsa tabaraka wa ta'ala? Malam yace alhujubul a'iqa bainal abdi war rabbi, hijabin da yake tarewa tsakanin bawa da ubangijinsa subhanahu wata'ala, hiya kullu ma yamna'ul abda min al-wusuli ila Allah ta'ala, shine duk abin da yake hana bawa saduwa da Allah, min al-awaiqi, na daga abubuwa da suke tattare shi, wal ala'iqi, da abubuwan da suke rarate da zuciyarsa su hana shi saduwa da Allah, to wannan abun shine hijabi. To malam yace su'al, tambaya, ma huwa al-hijabul awwal, menene hijabi na farko anillahi ta'ala wanda yake tare bawa zuwa ga saduwa da Allah? Jawab, amsa, al-hijabul awwal, hijabi na farko, anillahi ta'ala, ga barin Allah madaukakin sarki, malai ce hiya nafsuka, ita ce ran nan taka dai, allati la tufariquka, wadda la tufariquha, baka iya rabuwa da ita. Wata sa'a, kakan yi sa'ayi, ma'ana kakan yi ɗawainiya, ala agradiha, a bisa biyan bukatunta, wa huzuziha, da sha'awa-sha'awanta, fi kulli lahazatin, cikin dukkan kiftawan ido. Su'al, tambaya, malam yace kaifan najatu min hazal aduwil aqrab? To ina mafita, ina matsirata daga wannan Wato wannan maƙiyi wanda yake na kusa, wanda yake lazuminka ne, ya lazumce ka irin lazumtar da inuwar ka taimaka. Jawab, amsa, malam ya ce la sabila ila najati, babu hanyar tsira, minan nafsi, daga nafsu, illa an tanhaha, sai dai ka hana ta, an hawaha, daga abin da take so. Fa khalif ha da'iman, ka saba mata koyaushe. Kullama da atka, duk lokacin da ta kira ka, ila shahawati ha, zuwa ga sha'awoyinta, to ka saba mata. Allah yana cewa wa amma man kafa maqama rabbihi, wanda ya ji tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa, wani hannafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa abin da take so, fa innal jannata hiyal ma'awa, lalle aljanna ita ce makoma gare shi. Shi yasa a annabi Dawuda alaihi salatu wassalam ya tambayi Allah tabaraka wa ta'ala, yake ce mishi, ya Allah, yaya zan yi in kusance ka? Sai Allah ya gaya masa, ya Dauda, gwargwadon yadda nisantanka da zuciyarka, gwargwadon kusancinka da ni. To kaga kenan duk wanda yake tare da nafsinsa dumu-dumu, to baya tare da Allah. Gwargwadon yadda ka nisanci son zuciya, to gwargwadon kusancin Allah a tare da kai. Gwargwadon yadda ka lazumci son zuciya, gwargwadon nisantan Allah a tare da kai. Shi yasa duk lokacin da bawa ya ce yana neman Allah, to Allah zai ce aje son zuciyarka sai ka zo mu haɗu. Amma mutukar kana tare da son zuciya, to ba za ku taɓa haɗuwa da Allah. Allah ya kiyaye. Su'al, tambaya, malam ya ce uzkur lana shay'an an al-khuduratin nafsi wa hawaha. Ambata mana, tambaya, ambata mana wani abu daga cikin haɗari na nafsu da kuma wato santa abubuwan da take so. Jawab, amsa, malam ya ce na'am, ra'a ba'dul arifina rabbahu, wani daga cikin sashen arifai ya ga ubangijinsa fil manami, a cikin bacci. Faqala lahu, sai ya ce wa Allah tabaraka wa ta'ala, kaifal wusulu ilaika ya rabbi, ya ubangiji, ta yaya zan sadu, ta yaya saduwa gare ka za ta yi? Faƙala lahu ta'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ce da shi, da'a nafsaka fata'al, ka bar zuciyarka, ka bar son zuciyarka sai ka zo. Wa yaqulu sufiya, malaman sufanci suna cewa nafsuka, zuciyar nan taka fa, illam tashgalaha bil haqqi, idan kai baka shagaltar da ita da gaskiya ba, gaskiyan a nan Allah suke nufi. Idan baka shagaltar da zuciyarka da Allah ba, to tashgaluka bil baɗili, ita za ta shagaltar da kai da barna. Barnan nan kuma shine wani Allah. Ana cewa ala kulla shay'in ma kalallaha baɗilun, duk abin da ba Allah ba ƙarya ne. Allah kawai shine tabbatacce. To ina ga wannan zai zama shine ƙarshen darasinmu a cikin wannan safiya ta yau Litinin. Abin fahimta daga ƙarshe shine duk abin da wato saliki zai yi, muridi zai yi, to dole ya zamanto ya saba wa son zuciyarsa, domin ba a samun Allah tare da son zuciya. Duk gwargwadon yadda nafsunka take kusa da kai, gwargwadon yadda Allah yake nesa da kai. Gwargwadon yadda kai nesa da nafsunka, to gwargwadon yadda kuma kake tare da Allah. To ashe yaƙi ne a gaban kowane ɗan adam babba shine jihadun nafsi, wato ya yaƙi ransa, ya yaƙi ransa. Ranka tana son haɗama, to ka zauna kai ta riyada, kai ta riyada, kaga har cewa ka magance wannan cutar da take ciki. Ranka tana son ƙarya, ta ƙayata maka ƙarya a cikin mutane, baka tsoron Allah, ka zauna kana ta ƙarya. To ka zauna ka je wajen malami, wannan shehi arifi masanin Allah, wanda zai kama hannunka, ka gaya mai babban aibinka shine kai maƙaryaci ne, na haka kana so ka rabu da ƙarya. Saboda haka shi ya san maganin cutarka, shi ya san abin da zai ɗora ka a kai, kana yi kana yi har ya zamanto yanzu kai dai ƙarya ka girme ta. To daga nan kai maciyin amana ne, bayan da za a baka amana sai ka ci. Kaga jinya ce wadda take babba.
To saboda haka shi ma dole ka je ka samu shehi arifi masanin Allah, ka gaya mai jinyarka, shi ya san abin da zai ɗora ka a kai, ce masa kai ɗin nan maci amana ne. Duk yadda aka baka amana kana ƙoƙarin ka ga ka riƙe baka ci amanan nan ba, amma dai nafsunka tana sai ta rinjaye ka. To shi ya san hanyoyin da zai bi ya ɗora ka ya warkar da kai. Kuma ko da idan har shehi ɗin arifi ne, lallai masanin ahwalu ne na nafsi ɗin, in za ku je masa ku 100 da cuta iri iri ɗaya, to zai ba ma kowa magani ne based on shi wannan ɗin, ba zai haɗe su a magani ɗaya ba. Kowa zai ba shi magani ne gwargwadon yadda ya kalle shi, gwargwadon yadda yake magana. Shi yasa akwai hatsarin gaske cikin ɗaukan wato nafsunka ka miƙa ta ga wanda bai cancanci shaikukan nan ba. Shi yasa Shehu Ibrahim a Ruhul Adabi ya kawo sharuɗan cewa ga fa in ka tashi neman wanda zai riƙe hannunka, ga sifofinsa, ga sifofinsa, kamar yadda za mu zo makaranta Ruhul Adabi insha Allah tabaraka wa ta'ala, cewa ga irin wanda za ka nema. Dole sai ka nemi wanda shi kanshi ya san duka makircin nafsu, saboda nafsu ɗin tana da makirci. Sannan a iya gaya wanda ya san cewa wannan waridi na shedan ne, wannan waridin na nafsu ne, domin shi ma wannan duk hanyoyinsu daban ne. Suna cewa malaman sufaye suna cewa yadda ake gane nafsu da shedan, yanzu idan nafsu shedan ya zo ya riya maka, misali wal iyazu billah, ya riya maka kai zina, ai Allah ya hana zina, sai nafsu ta gana da kai, kai ai zina bata dace ba, kaza kaza, kana da haske. Shedan din da kansa kuma zai karfafe ka ya ce eh gaskiya lalle zina kan bata dace ba, kaman ka ai bai kamata kai ba, ba zai nace maka anan ba. To sai ya zo kuma ya kawo wani aiki a cikin aikinka mai kyau, su sallah su ai kaga aiki ne mai kyau, to anan sai ya zo a sa maka riya da riƙa da ganin jin kanka. To wannan kuma ya mafi muni, saboda kai a wurinka baka zaton cewa sabo kake yi, inda kana ga ibada ce kake yi. Har gwanda wancan idan ka yi ma la'alla ka san sabo ka yi, idan ina yin Allah ta riske ka, to zaka iya tuba ka gyara. To dole duka waɗannan abubuwan ba sa yiwuwa, mutum ba zai taɓa rabuwa da waɗannan ba illa bi shaikin arifin tuwati, kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa. Dole sai ka samu wanda zai riko da hannunka, wanda zai sada ka da Allah, duk waɗannan tarkacen abubuwa na nafsu ɗin ya raba ka da su. To da yake shi komai ba a yin shi ba mafita. Malamai sufanci suka ce idan ka nemi duk wanda aka ke nema a duniya ka rasa wanda zai tarbiyyance ka saboda rashin cika shurut na tarbiyya din, suka ce to alaika bila ilaha illallah, ka yawaita la ilaha illallah. La ilaha illallah za ta zama maka shaiki murabbi, za ta zama maka shehi wanda yake muraki, za ta maka tarbiyya, za ta maka tarkiya, duka la ilaha illallah. Idan dai ka rasa, ka nemi duk shehu ne ka rasa. To wanda kuma alhamdulillahi a irin wannan zamani da yake cike da alkhairi, wanda yake zamani ne na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, to kaga yana daga cikin falala ta Allah ma a ce a duk inda kake babu irin waɗannan shehuna. Illa iyaka kai muridi mai neman Allah, to kai taka tsantsan, kada ka je ka faɗa hannun 'yan jabu. Wanda akwai abin tsoro da a yanzu dole ka riƙa jin tsoro idan kana da hankali. Saboda mutum ne, yanzu nan mun yi magana akan haƙiƙa, mutum ne zai je ya ce ya yi tarbiyya wanda ya sadu da Allah, abin da ake da buƙata an raba shi da rayuwa wadda take hayawaniya, rayuwar dabbobi, zuwa ga rayuwa ta mutane, ana ƙoƙari ya zama al'insanul kamil. To kuma sai ka ga wani wato abin da yake yi wanda ma ba musulmi ba ba zai yi. To dole a tambayi kai, akwai saɓa wa ƙa'idojin da aka sa. Shi kuwa ƙa'ida, man akhta a ɗariƙa to dalla kawai, duk wanda ya kuskure wa hanya dole ya ɓata. Saboda haka ya kamata mutum ya san wane ne zai ba wa Amanan kansa. Kuma dole su ma shehunai su sani cewa duk wanda Allah ya kawo shi wajenka, ya ɗauki amanan kansa ya baka, ba Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo shi ba ne a wajenka don komai face sai don ka nuna mai Allah. A duk lokacin da ka shagaltar da shi da wani abu ko kai ta nuna mai kanka, to duk lokacin da Allah ya nufe shi da rahama, idan ya sadu da Allah din, zai yi watsi da kai ne kai. Amma idan Allah ka nuna mai, to Allah baya karewa. Saboda haka sai Allah din ya ta tajalliyatu a cikin ka, ya ta ganin girman ka, kuma kai da shi duka sai ya zamanto alkhairi ya sa haɗuwanku ta zama alkhairi. Amma muna ganin irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a wannan zamani, zaka ji an ce wane muridin wane ne, amma ba su shekara 2 ko shekara 3 zaka ga an yi baran-baran kawai. To ana yin baran-baran ne a wajen neman Allah. Ai kaga inda duk ka ji an ce an ɓata tsakanin shehi da muridi, to akwai wani abin da ya shigo wanda ba Allah ba. Ko dai muridin ya shigar da wani abin da ba Allah ba, a samu saɓani da shehin, ko shehin ya shigar da wani abin da ba Allah ba, a samu saɓani da muridin. To duka waɗannan su ma insha Allah Tabaraka wa Ta'ala karatu zai biyo ta kansu akan wane ne shehi, ya kuma wane ne wanda mai ai wane mataki ne mutum in ya kai za ma ka yadda ka ɗauki kanka ka bashi. Sannan kuma menene adab na shekuka ɗin, menene adab na shi ma muridi kansa. Duka waɗannan za su zo mana a layin karatukanmu na sufanci insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan zai zama shine ƙarshen darussanmu. Abinda muka karanta daidai, wannan daga Allah ne. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kama hannunmu mu zama 'yan ɗariƙa na haƙiƙa ba na da'awa ba. Wanda kuma muka yi kuskure, to mu ma'abota mai kuskure ne, muna neman gafaran Allah da ni da ku. Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sallallahu ala nabiyil fatihil katimi wa ala alihi wa ala ashabihi haka qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.